Najeriya sun yi watsi da ƙarin harajin VAT a ƙasar nan. Ita kuwa ƙungiyar ASUU ta bayyana wani ƙuduri da ke ƙoƙarin sake fasalin haraji da kawo barazana ga jami'o'i a Najeriya. Jam'iyyar APC ta sake tariyar da jam'iyyar PDP take a can Edo. Sannan a ƙasashen ƙetare ko za a ji yadda aka hana tsohon shugaban ƙasar Brazil Bolsonaro samun fasfo ɗinsa bikin rantsar da Donald Trump. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da jijibin wannan safiya tare da fatan an wayi gari cikin lafiya wannan rana ta Juma'a 17 ga watan Rajab shekara 1446 bayan hijira tafiyan halitta Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 17 ga watan Janairu na shekarar 2025 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Suna na Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Ƙungiyar gwamnonin Najeriya ta yi watsi da matakin ƙara harajin VAT, tana mai cewa matakin bai dace ba. A wani taro da gwamnonin suka yi Abuja jiya, gwamnonin sun kuma bayyana goyon bayan su ga kudirin sake fasalin haraji da ke gaban majalisar dokoki ta ƙasa. A shekarar ta gabata, shugaban kwamitin shugaban ƙasa kan manufofin kasafin kuɗi da sake fasalin haraji, Taiwo Oyedele, ya ce kwamitin yana gabatar da wani ƙudirin doka ga majalisar dokoki ta ƙasa domin ƙara harajin VAT daga kashi 7.5 zuwa kashi 10. Da yake magana a taron masu saka hannun jari a shekara-shekara na IMF da Bankin Duniya na ƙarshe da aka yi a birnin Washington DC, ministan kuɗi da tattalin arziki Wale Edun shi ma ya sanar da ɗaukar matakin.
To rahotonmu na musamman a wannan mako zai mayar da hankali ne akan korafe-korafen ma'abota harkokin wasanni a Kano biyo bayan gyara da kuma sauya ciyawa a filin wasa na Sani Abacha da ke Ƙofar Mata a Kanan. Sai a kasance da Arewa Rediyo a dukkanin manyan labaranmu tun daga ƙarfe 6 na yammacin wannan rana domin jin cikakken rahoton. Amma kafin nan, babban jami'in ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU shiyar Yola mai suna Dani Mamman ya yi kira da jama'a akan su yi taka tsantsan da illolin da ke tattare da dokar sake fasalin haraji ta 2024 a kan harkokin ilimin makarantu na gwamnati a Najeriya. A cewar Mamman da ya tanade tanaden dokar za su wargaza asusun tallafa manyan makarantu TETFund, wanda ya kasance hanyar rayuwa wadda jami'o'in ƙasar nan na gwamnati suka dogara da asusun na TETFund, tare da jefa ilimi cikin halin rudani muddin aka amince da sake fasalan. Mamman ya bayyana cewa da kudirin dokar zai kuma karkatar da kuɗaɗe da aka tanada na asusun TETFund ɗin zuwa waɗansu hukumomi da ma'aikatu, tare da barin jami'an gwamnati cikin rashin kayan aiki da suke buƙata domin gudanar da aikin su yadda ya kamata. Ya kuma bayyana cewa jami'o'in Najeriya ba za su iya kaiwa labari ba sakamakon haka ɗalibai za su sha wahala, inda ya buƙaci majalisar dokokin ƙasar nan da gwamnati da masu ruwa da tsaki da su adawa da wannan ƙuduri da kuma tabbatar da ganin an kare asusun TETFund.
A wani labarin kuwa, gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule ya ce kudirin dokar sake fasalin haraji, idan majalisar dokokin ƙasar nan ta amince da shi, zai amfani 'yan Najeriya. Gwamnan ya bayyana haka ne yayin wata tattaunawa a wani shirin gidan talabijin. Ya bayyana cewa sauye-sauyen za su jawo hankalin masu zuba jari a ƙasar nan tare da inganta sauƙin kasuwanci.
To shi kuwa tsohon shugaban ma'aikatan fadar gwamnati a zamanin mulkin Nala Nasir El-Rufa'i, tsohon gwamnan jihar Kaduna wato Alhaji Muhammad Bashir Sa'idu, zai ci gaba da kasancewa a gidan gyaran hali bayan da wata babbar kotun jihar ta hana belinsa a shari'ar zargin badakalar kudade da aka shigar a kansa. Idan har za a iya tunawa dai, kotun ta ɗage zamanta akan batun neman belin zuwa ranar 16 ga watan Janairu na 2025, jiya Alhamis kenan. Sai dai kuma a jiyan an ki bayar da belin tsohon shugaban ma'aikatan. Kotun dai ta zartas da umarnin cewar akan buƙatar amincewa da belin, ta ki amincewa da buƙatar saboda an shigar da ƙararraki guda biyu a kotuna daban-daban a jihar ta Kaduna. Saboda haka kotun ta buƙaci da je kotun da aka shigar da ƙara ta farko akan wasu tuhume-tuhume domin neman belin.
Jam'iyyar APC reshen jihar Edo Ta karɓe iko da wani gini da ke lamba 59 a titin filin jirgin sama da ke birnin Benin, babban birnin jihar Edo, a matsayin sakatariyar jam'iyyar bayan shekaru 4 da jam'iyyar PDP ta kore ta da ƙarfi daga harabar. Shugaban jam'iyyar APC na jihar Edo, Jarrett Tenebe, a wani jawabi da ya jim kaɗan bayan ƙwace sakatariyar jam'iyyar, ya bayyana cewa ginin na jam'iyyar APC ne a daidai lokacin da jam'iyyar ta sabunta kuɗin hayar shekara 7. Shugaban jam'iyyar APC na jihar Edo ya kuma ce ya zo ofishin ne da niyyar kwato jihar ga jam'iyyar tare da gyara duk kurakuran da PDP da kuma Godwin Obaseki suka yi. Yayin da yake sanar da ƙwace ginin a hukumance, Tinubu ya ce jam'iyyar APC za ta yi gyara.
To nan kuwa ɗan majalisar tarayya da ke wakiltar mazabar Kiru da Bebeji daga jihar Kano kuma shugaban kwamitin gidaje da muhalli na majalisar, Dr. Abdulmumin Jibril Ƙofa, ya jaddada buƙatar yin sulhu a cikin gaggawa tsakanin tsofaffin gwamnonin jihar nan Rabi'u Musa Kwankwaso da Abdullahi Umar Ganduje. Ƙofa, wanda ya bayyana rashin jituwar a matsayin babban abin baƙin ciki da kuma koma baya ga jihar Kano, yaya wannan kira ne ta cikin wani shiri na rediyo. Ya kuma buƙaci ɗaukacin al'ummar Kano masu kishi da su haɗa kai domin sun tabbatar da ganin sun sasanta shugabannin siyasar don samar da ci gaba a jihar. A cewarsa dai, shugabannin siyasar guda biyu kuma abokai na dogon lokaci sun yi fice a harkoki na siyasa.
A nan kuma, dakarun runduna ta shida da ke shiya ta uku ta sojojin Najeriya sun kama wani da ake zargi dan bindiga ne mai suna Alhaji Adamu Usman tare da ƙwato wata ƙaramar bindiga. Bisa ga sahihan bayanan sirri, sojoji sun hanzarta ƙaddamar da wani shiri na tsanaki a gidan wanda ake zargin a ranar 13 ga watan Janairu a maraban ƙasar na ƙaramar hukumar ƙasar a jihar Taraba. Hakan ya fito ne cikin wata sanarwa ta hannun Kaftin Olubunde Oni, mukaddashin mataimakin daraktan hulɗa da jama'a na rundunar soja ta shida. Ya ce a yayin binciken sojoji sun gano wata ƙaramar bindiga wadda aka kyautata tana da alaƙa da safarar makamai.
Ranar kuwa gwamnan jihar Katsina Dikko Umar Raɗa ya yi Allah wadai da harin da 'yan bindiga suka kai a wani babban asibiti da ke garin Kankara. Sai dai kuma ya bayyana cewa ana ci gaba da yaƙi da 'yan bindigar a faɗin jihar, har ma ya alƙawarin cewa zai tsorara matakan tsaro a sassa daban-daban na Katsina. A cikin wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaransa dai Ibrahim Muhammad ya fitar a jiya Alhamis, Dikko Raɗa ya bayyana ɓacin ransa game da harin da aka kai zuwa cibiyar kiwon lafiyar, inda marasa lafiya ciki har da waɗanda suka jikkata suke neman kulawar gaggawa. Yayin da yake amincewa da nasarorin baya-bayan nan da aka samu wajen yaƙi da rashin tsaro a faɗin jihar ta Katsina, gwamna Umar Dikko Raɗa ya bayyana cewa ana ci gaba da gwabzawa da 'yan bindigar.
Gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde ya ce gwamnati ta ɗauki matakin hukunta waɗanda suka haddasa fashewar Bodija a ranar 16 ga watan Janairun 2024. Ya kuma ce gwamnati ta ƙaddamar da kwamitin raba kayan agaji wanda ya ƙunshi mazauna yankin da abin ya shafa da dai sauransu. Ya kuma ce gwamnati za ta fara aikin sake gina wuraren da abin ya shafa. Gwamnan ya bayar da wannan tabbacin ne a bikin cika shekara ɗaya da fashewar wani abu da ya afku a Deji Oyeleshe da ke unguwar Bodija a birnin Ibadan a daren ranar 16 ga watan Janairun 2024, a ɗaya daga cikin wasannin gasar cin kofin nahiyar Afirka aka ji ƙarar fashewar wani abu mai ƙarfin gaske.
To ƙarfe 6:09 a unguwannin Arzai da kuma Adakawa da ke tsakiyar birnin Kano a tarayyar Najeriya, yayin da a can jihar Dosso da ke jamhuriyar Nijar haka abin yake a birnin Kumashi na ƙasar Ghana ko agogon na cewa ƙarfe 5 ne da minti 9. Kuma ana shan labaran barka da asuba daga nan mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. A dakace mu.
Kasancewar jihar Kano a matsayin cibiyar kasuwanci da kuma burin Kanawa na haɓaka harkokin kasuwancinsu a kowane ɓangare, kamfanin Kabo Estate Agent Limited ke albishir ga 'yan kasuwa da sauran al'umma cewar ya samar muku da ingantattun filayen ginin shaguna da ke daura da kasuwar Sabon Gari, Ibo Road, kusa da gada kafin a ƙarasa plazar Mudassir and Brothers a Kanon Dabo, a gidan Hako, wato Hako House. Waɗannan kantuna an fitar da zayyanar su akan awan kafa 12 a zurfi.
Faɗinsu kuma kafa 10. Akwai wadatattun hanyoyi akalla biyar don shigar da kayayyakin ku na kasuwanci a cikin kwanciyar hankali. Ya sami ingantaccen tushen gini na DPC, inda tuni aka kammala waɗanda aka fara saya. Bugu da ƙari, sun samu amincewar hukumar tsara birane ta jiha, wato KNUPDA, yayin da za a yi ginin a kan tsarin da ta bayar bayan mutum ya saya iyaka DPC, inda zai iya biyan kamfani su gina masa ko ya zo da ma'aikatansa har zuwa hawa biyu. Don shiga jerin waɗanda za su more sayan wannan fili da ke dab da kasuwar Sabon Gari, sai a tuntuɓi manajan kamfanin Kabo Estate Agent Limited, Usman Bagwanje, akan 08035867109.
Arewa Radio.
Kai, gaskiya na gaji da shuka dusa. A ce kullum mutum sai dai ya dinga kashe kuɗi baya ganin sakamako. Magana nake ta makarantar yara, kin shiru.
Kai ne an baka shawara ka canza musu makaranta amma kaki.
To in na canza musu makaranta in kai su ina?
Path to Success International Academy mana, domin kuwa a Path to Success International Academy za a koya wa yaranka karatu ba coge bare ojoro.
Class.
Makarantar da ta hada da day and boarding tun daga matakin nursery, primary da junior secondary har da senior secondary, ga kuma islamiyya tare da tahfizul Qur'an, inda yaranka za su haddace Alqur'ani a cikin shekara 3 a ƙarƙashin kulawar gogaggun malamai.
To kin ga miƙo min mukulli na ki bani adireshin su.
Tana nan a Na'ibawa, opposite Sa'adatu Rimi College, Zaria Road, Kano. Za ku iya tuntuɓar daraktocin makarantar Alhaji Wada AA Rano ko Dr. Isa Bala a kan lambar waya kamar haka: 08032611482 ko a kan lambar 08069129741. Hakkinmu ne mu kula da ilimin 'ya'yanmu.
To madalla, barkamu da dawowa. Za a iya sauke manhajar Arewa Rediyo daga Play Store akan wayoyin salula domin ci gaba da sauraro daga ko'ina a faɗin duniya. Kana kuma za a iya kallon labaran kai tsaye daga ko'ina a duniyar ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. To idan muka tsallaka ƙetare kuwa, kotun kolin ƙasar Brazil ta ki amincewa da roƙon tsohon shugaban ƙasa Jair Bolsonaro wanda ya yi na mayar masa da fasfo ɗinsa domin halartar bikin rantsar da shugaban Amurka mai jiran gado Donald Trump a birnin Washington DC. Mai shari'a Alexandre de Moraes da kuma wato da Bolsonaro ɗin ke ganin a matsayin abokin adawarsa ya shaida cewar tsohon shugaban ƙasar ba shi da wani hurumi na wakiltar Brazil a ko'ina. Bugu da ƙari kuma bai ma gabatarwa da kotun shaidar da ke tabbatar da cewar an gayyace shi zuwa bikin rantsuwar ba. Rundunar 'yan sandan ƙasar ce dai ta ƙwace masa fasfo ɗinsa a cikin watan Fabrairu na shekarar da ta gabata bisa wato tarin zarge-zarge da ake yi masa na aikata laifuka, ciki har da barin kujerar shugabancin Brazil duk kuwa da shan kayi da ya yi a zaɓe da ya yi wato a zaɓe kenan a hannun Lula da Silva. Tun farko dai Bolsonaro ɗin ya roƙi kotun da ta ba da umarnin mayar masa fasfo ɗin domin yin balaguro a yau ɗin nan Juma'a 17 ga watan Janairu, sannan ya koma gida ranar 22 ga watan da muke ciki.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Hukumar da ke sa ido kan harkokin man fetur ta Najeriya ta ce an ɗora kiyasin farashin gangar ɗanyen mai akan dala 75 a kasafin kuɗin shekarar 2025 tare da muradin haƙo ganga miliyan 2 da ɗoriya. Hukumar ta ce abin da ake haƙowa a halin yanzu ya kai ganga miliyan 1.7, wanda ya bar giɓin ganga 350,000 da za a yi aikin akan hakan. Shugaban hukumar Gbenga Komolafe shine ya bayyana hakan a Abuja a wajen taron masu ruwa da tsaki da ma'aikatar albarkatun man fetur ta shirya. Komolafe ya ce domin kaucewa giɓin kasafin kuɗi da giɓin kuɗaɗen shiga, hukumar ta ƙaddamar da shirin bunƙasa samar da ganga miliyan 1 a kowace rana a shekarar 2024.
Za ku saurari labarin wasanni.
To a fagen na harkokin wasanni, a jiya ne dai aka fafata wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, wanda ƙungiyar ta yi nasara da ci 3-1, inda ɗan wasa Amad Diallo ya samu nasarar fitar masa da kitse daga cikin wuta a mintuna 12, inda ya ceto United din da ta doke Southampton a jiya Alhamis. Ƙungiyar Ruben Amorim dai na gab da rashin nasara a wasanni huɗu a jere a gida kafin daga bisani dan wasan ya juya wasan a filin wasa na Old Trafford.
Labaran abubuwan da suka faru.
Rana mai kama da ta A ranar irin ta yau 17 ga watan Janairu a shekarar 1966 ne Major Janar Ironsi ya kafa majalisar koli ta sojoji a Lagos kuma ya dakatar da tsarin mulki. Haka kuma a ranar irin ta yau 17 ga watan Janairu a shekarar 1983 ne shugaban ƙasar Najeriya na lokacin Alhaji Shehu Shagari ya gudanar da taron manema labarai inda ya umarci duk bakin haure mafi yawansu 'yan ƙasar Ghana da ba su da takardu da suka dace da su fice daga ƙasar cikin 'yan makonni.
Sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mu sallama ga maimacin kanunsu. Tun da farko dai an ji cewa gwamnoni sun ki amincewa da batun ƙarin harajin VAT a ƙasar nan, yayin da ƙungiyar ASUU ta bayyana ƙudurin sake fasalin haraji a Najeriya a matsayin wata barazana ga makarantu masu na gwamnati kenan na al'umma a Najeriya. Jam'iyyar APC ta sake karɓe iko da wata sakatariya daga jam'iyyar PDP a can jihar Edo. A ƙetare kuwa, tsohon shugaban ƙasar Brazil Bolsonaro an ƙi amincewa a bashi fasfo ɗinsa domin halartar bikin rantsar da Donald Trump. Tokar maganar mu a wannan rana na cewa alfijir masoman haske, alfijir masoman haske, kar magana kenan a yau Juma'a. To rahoton mu na musamman na wannan mako zai mayar da hankali ne akan korafe-korafen ma'abota harkokin wasanni a Kano biyo bayan gyara da kuma sauya ciyawa a filin wasa na Sani Abacha da ke Ƙofar Mata. Sai a kasance da Arewa Rediyo a jikin dukkanin manyan labaranmu farawa daga ƙarfe 6 na yammacin wannan rana domin jin cikakken rahoton. Abdurrahman Balaraba Isa ne tsara labaran kamar yadda aka ji. Suna na Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a cigaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM. Juma'atu Mubarak.